العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke cikin Motor Park Jalingo, domin haɗuwa da muke yi a kowane maraicen Laraba da Alhamis. Amma yau sai abin ya ɗauki wani salo haka. Mun haɗu tare da manya-manyan maluma na, waɗanda idan na zo ina karatu kuna cewa a ina na ɗauko karatu, to yau na kawo muku maluma na waɗanda suka koyar da ni, insha Allah ta'ala. Waɗannan bayin Allah su ne jagororin Zaitun Da'awa Institute, wacce take headquarter na Najeriya na Kano. Shugaban wannan tafiya shine Ustaz Aliyu Muhammad Rabi'u, wadda aka san shi da Ustaz Ali Deedat. Shine wannan, shine yake zaune akan kujerar nan. Wani ya tambaya ya ce, me yasa ake alakanta shi da Deedat? Deedat dai da kuka sani, marigayi, malamin shi Ustaz Ali ɗalibi ne na Deedat. Bayan ya yi karatu, shi Aliyu kuma, Ustaz Aliyu ya je karatu a wurin shi malaminsa. Kun ga a can in mun ce Ustaz Muhammad Awwal Deedat, shi kuma nan za mu ce da shi Ustaz Aliyu Deedat. Ni ma in na yi karatu a wurinsa za a ce da ni Deedat ɗin, akaramakallahu. To waɗannan bayan Allah sun taho wannan gari mai tarin albarka saboda waɗansu al'amura haka da suke tafe da su, sai suka ce to bari su ba mu guzuri insha Allah ta'ala. Tare da ni, kamar yadda na faɗa, shugaban tafiya akwai Aliyu Muhammad Rabi'u, wadda aka fi sani da Ustaz Ali Deedat, wadda shine shugaban wannan tafiya. A hannuna na dama ina tare da babban malamina, Ustaz Sheikh Adam Abdulhamid, yana cikin wannan tawaga, wadda wannan bawan Allah a lokacin da na tafi Saudiya zuwa in je in yi interview yana da hannu a ciki. Bai san ni ba, ban san shi ba, an haɗa ni da shi haka ya biya mini tikiti na wuce. Gashi nan a gaban ku, Allah ya kawo shi. Sannan akwai yayana Dr. Salis Galadanci. Sannan muna tare da babban yaya har ilau, Barista Muhammad Lawan. Sannan ga yayana har ila yau kuka shi kan ghaniyun anit ta'rif, shi ma yana daga cikin wannan tafiya, Abdurrahman, a Sheikh Abdurrahman Umar Da'i. In kana jin da'i mai siyasu, in ka same shi karkaje ko ina. A jiya malam ya gabatar da lacca a masallacin Dr. Ibrahim Jalo Muhammad tsakanin magariba zuwa isha'i mai taken Annabi Isa a cikin Alkur'ani. Wai wane ne ma Jesus ɗin nan da ake faɗa a cikin Alkur'ani? To mun yi part 1, lokaci ya ci mana, yau za a yi part 2. Ga kunan ga malam, akarmakallah, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu girma, Ina farin cikin kasancewa a wannan ɗaki na Allah a birnin Jalingo a kuma jihar Taraba, wanda wannan shine zuwa na uku, alhamdulillah, ko na huɗu. Duk kuma abin da yake kawo mu shine da'awa, shine tunasar da 'yan uwanmu musulmi da ma ba musulmi ba akan dalili ko kuma me yasa muke a raye, shine don mu bauta wa Allah. To ta wace hanya ne za mu bautata wa Allah? Domin wasu suna ganin Kiristanci nan za a samu abin da ake nema na rayuwa ta har abada. Musulmi ko suna da tabbaci da hujjoji daga cikin Alkur'ani mai girma, kai har ma a cikin littafin Bible. Addinin Musulunci shine addinin da Annabi Isa alaihi salam ya kasance a kai, kuma duk wani annabi a kan wannan addini ne ya rayu. Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa jiya, na ɗan yi bayani a kan Annabi Isa alaihi salam da kuma tauhidi da ya zo da shi, wanda shine na farko abin da ya kamata wato a sani kuma a bauta wa Allah da shi. Domin duk wanda ya rasa tauhidi a cikin wato rayuwarsa, to ya rasa addinin Musulunci. Domin a addinin Musulunci Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ake wato keɓancewa da bauta, kuma yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin annabi manzo na ƙarshe a cikin jerin annabawan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko. To wannan abubuwa guda biyu su ne farko, su ne kalimatu shahada, su ne wato furci da zai shigar da mutum addinin Musulunci. Abin da zai tabbatar da mutum shine aiki akan waɗannan. A ciki ne za a samu abubuwa kamar huɗu: akwai sallah, zakka, azumi da kuma hajji. To waɗannan ginshiƙai guda biyar, idan mutum ya kiyaye su, to insha Allahu zai samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don ci gaba da fito da wato hujjoji daga Alkur'ani mai girma da kuma littafin da yake hannun Kiristoci shine Bible, akan gamsar da wanda yake ba musulmi ba da ma musulmi akan cewar shi Yesu Almasihu musulmi ne, kuma ga matsayinsa cikin Musulunci. Matsayinsa dai shine Yesu alaihi salam annabi ne na Allah kuma manzo ne na Allah, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko wa wasu mutane a kuma wani lokaci da ya wuce. Waɗannan mutane su ne Banu Isra'il, su ne 'ya'yan Isra'ila. Kamar yadda jiya na kawo ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 49, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa Annabi Isa manzo ne ga Banu Isra'ila, inda Allah yake cewa wa rasulan ila bani Isra'il. Da kuma Sura ta 61, Suratul Saffi, aya ta 6, inda Allah yake tabbatar mana cewar Annabi Isa fa manzo ne da Allah ya aiko shi ga Banu Isra'il, amma Annabi Musa ya gabace shi. Kuma Annabi Isa yana mai tabbatar da kuma gamsuwa da bin shari'ar da Annabi Musa ya zo da ita. To wannan ya sa kuma ya bayani a dai wannan sura ta 61 aya ta 6 akan zuwan manzo da zai zo a bayansa, wanda insha Allahu a yau za mu yi magana akan haka. To alhamdulillah, Annabi Isa, kamar yadda na tabbatar a jiya, yau ma zan ƙara jaddadawa, Annabi Isa ya zo da tauhidi. Annabi Isa bai taɓa cewa a bautata masa ba, kuma ba wanda yake bautawa Annabi Isa a lokacinsa. Yesu Almasihu nake nufi. A lokacin Yesu Almasihu babu wani mutum da yake bautata wa Yesu Almasihu, domin mutanen da suka zauna da shi a zamaninsa wasu ma sun rigaye shi zuwa duniya, wasu sun girme shi, wasu ma sun haife shi, domin rayuwar da ya gaba ɗayanta shekara ce 33. Saboda haka za a samu ɗan shekara 100, za a samu na sama da haka, Ko 60 da makamancin wannan. Kenan Annabi Isa ba Allah ba ne ko a lokacinsa, sai lokaci mai tsaho bayan Annabi Isa alaihi salam ya bar wannan duniya, Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama, sannan aka samu wasu mutane suka shigar da bauce-baucen gumaka cikin wannan addini na addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci shine kadai addini wanda aka sani, wanda Allah ya mana bayani, shine kadai addinin da Allah ya zaɓa wa mutane baki ɗaya. Ba wai iya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara addinin Musulunci ba. Ma'anar Musulunci shine miƙa wuya, sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. To sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala an fara shi ne tun halittun Allah kafin ma a halicci Annabi Adam. Domin kowane mala'ika, kowace halitta, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, kai daidai da rana da wata da duwar watsu da komai, suna tafiya akan ɗabi'ar da Allah ya ɗora su. To wannan ɗabi'a ita ce za mu ce Musulunci, sallamawa, yadda Allah ya nufi rana ta fito da safe da rana ta haska mana mu rayu, sannan da daddare ta ɓuya ta tafi wajen wasu mutane. To wannan du tana bin ɗabi'ar da Allah ya ɗora ta ne. Wannan shine wato yin nufin Allah, bi akan nufin Allah. To amma mutum da aljan su ne kaɗai ababen halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dalilin halittarsu. Dalilin halittarsu, su sauran halittu mafi yawansu Allah ya halicce su ne ma don mutum da aljan. Allah ya halicci mutum wato domin ya amfani da wasu halittu ya samu wato abin da shi ne zai ɗorar da shi akan tafarkin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Yunus, sura ta 10 aya ta 5, inda Allah yake cewa huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah shine wanda ya halicci wato rana mai haske mai wato zafi, kuma ya halicci wata ya kasance mai sanyi kuma mai ɗanɗanon haskensa daga rana. Kuma wannan Allah ya yi ne don ku san yadda za ku san shekaru, ku san yadda za ku yi lissafi, yadda za ku rayu, yadda za ku yi kasuwanci, yadda za ku yi kaza da kaza, ku san watan Ramadan, ku san watan haji, ku san watannin da za ku rayu, ku amfani rayuwarku. Kenan Allah ya halicci komai don mu. Kuma haka Allah ya faɗa cikin Suratul Baƙara, sura ta 2 aya ta 21, yake cewa huwallazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a. Wato Allah shi ya sanya komai da yake a ban ƙasa ya zama naku ne domin ku yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Zariyat, sura ta 51 aya ta 56, Allah yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljan da mutum ba sai dan su bautata mana. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai za a bautawa, shine wato abin da ya sa ya halicci mutum da aljan. Sai Allah ya faɗa mana cikin Suratul Mulk, sura ta 67 aya ta 2, Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya tantance wane ne a cikinku zai fi yin aiki mai kyau. To kenan in muna so mu samu Allah da abubuwa da zuciyarmu da ranmu yake so, shine aljanna, lallai sai mun kaɗaita Allah da wato bauta, kuma har sai mun yi wasu ayyuka na gari, wanda wannan su ne a dunkule a Suratul Asri, sura ta 103 aya ta 1 zuwa ta 3, inda Allah yake cewa wal asri innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da lokaci, ya ce hakika mutum yana cikin hasara, kowane mutum. Sai Allah ya kuma ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka ayyuka na gari, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Shi imani shine ya zama ka kaɗe ta Allah da bauta, kuma ka yadda da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi kake rayuwa a kai. Sai kuma aiki na gari shine ayyukan da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, kamar sallah, azumi, zakka, hajji, da kuma mu'amala mai kyau, wato halayya mai kyau, Ga musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Sai abubuwa guda biyu wanda shine wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr, wato wasici da gaskiya da kuma wasici da haƙuri. Wannan a dunkule biyun na ƙarshe su ake nufi da da'awa, domin da'awa ita ce ai kira zuwa kan hanyar Allah, ai kira zuwa gaskiya. Ya za a yi wannan kira? Za a yi wannan kira ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira mutane da yawa zuwa addinin musulunci, kuma mutanen nan da yawansu ba su taɓa jin ma sunan musuluncin ba, amma da halayya mai kyau da wahayi da Allah yake masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka gane suka kuma shiga musulunci, har suka zama masu ne masu yada wannan gaskiya. To haka ya zama kowane musulmi ya zama mai yin wannan aiki. Wannan shimfiɗa da na yi a kan wannan aiki na da'awa ban yi shi don komai ba sai don a fahimci kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi da'awa ya kira zuwa musulunci, haka annabawan da suka zo kafinsa su ma sun yi kira zuwa musulunci, sai dai su an ba su wato lokaci da za su fara kira da lokacin da za su tsaya. Daga lokacin da suka bar rayuwa a doron duniya, to lokacin ya zama lokacinsu ya ƙare, sai dai koyarwarsu tana nan, amma idan wani annabi ya zo zai zo da wata shari'a. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine annabin kaɗai da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa duniya baki ɗaya, kamar yadda ya zo cikin Suratul Anbiya sura ta 21 aya ta 107, inda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mutane, wato da ma wanda ba mutane ba, kowace halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamto rahama a gare shi. Sannan a cikin Suratul Saba sura ta 34 aya ta 28, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba sai ga mutane baki ɗayansu, bashiran wa nazira, mai yin bushara kuma mai yin gargaɗi, walakin na aktharan nasu la ya'lamun. Sai dai mutane da yawa ba su san haka ba. Tunda mutane da yawa ba su san haka ba, to shi yasa yau za mu faɗi Annabi Isa ga yadda Bible ya nuna shi musulmi ne, ga yadda Bible ya nuna Yesu Almasihu musulmi ne. Kamar yadda na faɗa, shi kalmar musulunci shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine wato bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yesu Almasihu ko ya bi Allah, kamar yadda ya zo cikin Bible cikin littafin Yohana Sura ta 5 aya ta 30, inda yake cewa ni ba na iya yin komai da kaina, abin da na ji da shi nake hukunci, kuma hukunci na gaskiya ne, domin ba na bin umarnin kowa sai wanda ya aiko ni. Wanda ya faɗi haka kuwa shi musulmi ne. Mutumin da ya kore wa kansa komai, kamar kai ne ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka ce babu wani tsumi ba dabara sai daga Allah. To kaga Yesu ya ce a nan shi baya iya komai da kansa. To ina masu cewa shi zai cece su? To ya ce baya iya komai da kansa. Wanda ya ce baya iya komai da kansa har ya danganta abin da duk yake yi da Allah, kaga ai musulmi ne. Ya ce baya bin umarnin kowa sai umarnin wanda ya aiko shi, shine Allah. Haka kuma ya faɗa a cikin littafin Matiyu Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23, ya ce ba fa duk waɗannan da suke ce min Ubangiji Ubangiji ba ne za su shiga mulkin sama. In ka ji an ce mulkin sama, to Kiristoci suna nufin aljanna kenan. Suka ce wannan magana da yake yi a cikin littafin Matiyu Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23, yana cewa ba duk wanda yake ce mar Ubangiji ba ne zai shiga mulkin sama. Sai mu ce to suwaye a duniya kaf suke cewa Yesu Almasihu Ubangiji? Suwaye suke ce mar? Kiristoci ne. Musulmi sun san Annabi Isa annabin Allah ne, sun san yana ɗaya daga cikin manyan annabawa, yana ɗaya daga cikin manyan annabawa, su ne ulul azum da Allah ya kawo sunayensu su 25 a Alƙur'ani. Kuma musulmi sun yarda cewar Annabi Isa Yesu Almasihu Wato an haife shi da mu'ujiza ba tare da mahaifi ba. Ya yi mu'ujizoji da yawa, ya tada matacce, ya warkar da masu rashin lafiya kamar masu baras da makafi. Wannan ƙur'ani ne ya zo da wannan. Saboda haka mun yi imani da Annabi Isa Yesu Almasihu. Idan imani da Yesu Almasihu shine abin da yake cewa a cewa mutum Kirista, to mu mun fi Kiristocin ma Kiristanci, tunda mu mun yadda da abin da ƙur'ani ya zo da shi da kuma abin da Bible ya zo da shi, amma abin da bai saba wa abin da Allah ya faɗa mana Alƙur'ani ba, tunda nan ya nuna cewar baya bin komai sai nufin Ubangijinsa. Wannan shine musulunci. To haka a wannan littafi na Matthew Sura ta 7 aya 21 zuwa 23 ya ce waɗanda suke ce mar Ubangiji ba za su shiga mulkin sama ba. Kawai waɗanda suke bin umarnin Allah su ne za su shiga mulkin sama. In kana da Bible na Hausa, za ma ka iya ɗauko shi a Play Store, za ka iya ɗauko shi a App Store, za ka gan shi gashi nan. In ka duba cikin Matthew Sura 7 aya 21 zuwa 23, ga bayanin nan: waɗanda suke cewa Yesu Ubangiji ba su za su shiga mulkin sama ba, wanda suke bin nufin Allah, suka miƙa wuya ga Allah, su za su shiga mulkin sama. To kaga kenan an ce ma Kirista ba zai shiga aljanna ba, musulmi shi zai shiga. Wannan shine ma'anar kenan. Wanda yake cewa Yesu Ubangiji shine Kirista, wanda yake cewa Yesu annabin Allah, wanda kuma yake bin umarnin Allah shine musulmi. Wannan aya ce da Bible ta nuna cewar Yesu musulmi ne, kuma ya umarci mutanensa su yi musulunci, ya umarce su da su yi musulunci. Ƙololuwa kuwa shine tauhidi. Tauhidi ya zo da yawa a ayoyi na littafin Bible, kamar yadda muke da ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin littafin Tsohon Alkawari Sura ta 6 aya ta 4, Annabi Musa kafin zuwan Yesu ya ce wa mutanensa da cikin harshen Hebrew, wannan harshe da shi suka yi magana annabawan, daga annabawa da suka zo bayan Annabi Ibrahim har zuwa kan Yesu, sun yi magana da wannan harshe. Shine ya ce musu, "Shama Isra'ilu, adana ila khainu adana ikhad." Ya ce, "Ku ji ku 'yan Isra'ila, Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne." Wannan shine saƙon Annabi Musa ga mutanensa a cikin littafin Maimaitawar Shari'a Sura ta 6 aya ta 4. Ya ce su bi Ubangiji ɗaya kenan, tunda ya ce Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne. Haka Yesu Almasihu ya maimaita irin wannan abun komai da komai. Da wani ya zo ya tambaye shi a cikin Sabon Alkawari, yana nan a rubuce a kowane irin Bible ka duba, za ka ga a cikin littafin Markus Sura ta 12 aya ta 28 zuwa 29, wani ya tambayi Yesu, wace doka ce ta fi kowace doka girma? Sai Yesu Almasihu ya ce, "Shama Isra'ilu, adina ila khainu adina ikhad." Ya ce, "Ku ji ku 'yan Isra'ila, Ubangiji Allahnmu Ubangiji ɗaya ne." Kaga ya ce Ubangiji Allahnmu, bai ce Ubangiji Allahnku ba. Kaga wannan ya nuna maka abin da Annabi Musa ya faɗa, shi Annabi Isa ya faɗa. A lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da wata sura wacce ta dunkule tauhidi gaba ɗaya. Ba mata inda za ka ce mutum Allah ne ko ka ce Allah mutum ne. Ita ce Suratul Ikhlas, Sura ta 112 aya ta 1 zuwa ta 4, inda Allah yake cewa, "Ƙul huwallahu ahad." Ka ce Allah shi ne guda ɗaya, Allahu samad, Allah wanda ake nufi da buƙata, lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wani ko wani abu da yake yin kama da Allah. Allah baya kama da komai, ba za ka kamanta Allah da komai ba. To wannan sura ta cikin Alkur'ani mai girma ta bayyana mana Allah. Da farko ta ce Allah shine ɗaya, ba shi da abokin tarayya, ƙul huwallahu ahad. Sai mu je mu gani mai Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa a cikin littafin Deuteronomy, shine Maimaitawar Shari'a, Sura ta 6 aya ta 4, ya ce aduna ikhad. A cikin Ƙur'ani Allahu ahad, a cikin yaren Hebrew Annabi Musa ya ce adina ikhad, shine Allah ɗaya. A cikin littafin Markus Sura ta 12 aya ta 29, Yesu ya ce adina ikhad, ya ce Allah ɗaya. In kuka duba za ku gama Ko yadda ake furtawa ya kusa ya zo ɗaya. Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam, Yesu Almasihu, suka ce adna ikhad. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allahu ahad. Kaga gaba ɗayansu sun yi imani da Allah ɗaya, gaba ɗayansu sun yarda da tauhidi. To haka Yesu Almasihu ya faɗa cikin littafin Yohana Sura ta 17 aya ta 3, yake cewa rayuwa ta har abada fa ita ce ku sani Allah makaɗaici na gaskiya, Yesu Almasihu kuma shine wanda Allah ya aiko. Wannan haka yake a cikin littafin Bible. A cikin harshen Turanci ya ce, "This is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent." To wannan shine abin da yake bayyana muku cewar Yesu ya ce ita rayuwa ta har abada kenan tun asali har kuma Allah ya naɗe duniya, Allah shine kaɗai makaɗaici na gaskiya. Yesu kuma shine wanda Allah ya aiko. Kun ga matsayin Yesu kenan, shine wanda Allah ya aiko, kamar yadda Allah ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da sauran annabawa alaihi salatu wassalam. To wannan shine saƙon Yesu na farko kenan. Abu na biyu shine wato sallah. Yesu Allah, Annabi Isa alaihi salam ya yi sallah kamar yadda aka samu a cikin Bible a Tsohon Alkawari. Akwai wurare daban-daban da annabawan Allah suka yi sallah. Idan muka duba, har ma alola sun yi a cikin Bible. Idan ka duba cikin littafin Exodus, shine littafin Fitowa, Sura ta 40 aya ta 30 zuwa aya ta 31, aka ce Annabi Musa da Annabi Harun da 'ya'yayensu sun wanke fuskokinsu da hannayensu yayin da za su shiga wajen da za su yi wa Allah sujada. Kaga wannan alola suka yi. Sannan a cikin littafin Genesis, shine littafin Farawa, Sura ta 17 aya ta 3 zuwa ta 4, aka ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi a kan goshinsa ya yi sujada. A me ake yin sujada? A cikin sallah ake sujada. Aka ce Annabi Musa da Annabi Haruna da yaransu sada wa Allah sun yi sallah. A cikin littafin Numbers, shine littafin Ƙidaya, Sura ta 20 aya ta 6. Haka aka ce a cikin littafin Daniel, Sura ta 10 aya ta 6, shi Daniel ma sai ya je ya kalli gabas yake sallar. Su ma dai ba a faɗa ba ne, amma kowa yana kallon inda wato shine alƙibla ya yi sallah. Duk da cewar alƙiblar Musulunci da ana kallon Jerusalem, amma dai an ce shi Daniel sai da ya kalli gabas. A cikin wannan littafi na Daniel, yana nan cikin Bible, cikin Tsohon Alkawari, Old Testament, Sura ta 6 aya ta 10, aka ce Daniel sai da ya buɗe ma windon gidansa sannan ya kalli gabas ya yi sallah, ya sa goshinsa a ƙasa ya yi sallah. Haka a cikin Zabura Sura ta 95 aya ta 6, aka ce Annabi Dauda ya ce, "Ku zo mu yabi Allah, mi masa ruku'u, mi masa sujada." Wannan sallah ce. To in ma kana so ka ga sallar gaba ɗaya, ka zo cikin littafin Nehemiya, shi ma a cikin Bible yake. Cikin littafin Nehemiya Sura ta 8 aya ta 4 zuwa aya ta 6, aka ce Izra, Uzair alaihi salam, aka ce ya tsaya, wasu mutane kuma sun yi sahu a bayansa, sun jeru a bayansa. Har sunan mutanen a rubuta a cikin Bible, sun jeru kamar yadda ake yin sahu a masallaci. Ya yabi Allah, ya girmama Allah. Mai kenan? Ya ce Allahu Akbar, shine girmama Allah. A cikin Bible yana nan a rubuce haka. Ya girmama Allah, ya yabi Allah, aka faɗi wasu kalmomi na yaba wa Allah wanda ba su saba wa Ƙur'ani ba. Wannan shine karatun da ya yi. Sannan ya yi ruku'u, sannan ya yi sujada. Kaga wannan yana nuna maka cewar annabawa da suka gabaci Yesu Almasihu duk gaba ɗayansu sun yi sallah, sallah irin wacce musulmi suke yi, tunda daman sun yi imani da Allah guda ɗaya, har Yesu Almasihu ya yi imani da Allah guda ɗaya kamar yadda ayoyi suka gabata. To haka Yesu Almasihu shi ma, Allah ya ƙara masa aminci, shi ma ya yi sallah. A ina? A cikin Sabon Alkawari an faɗa mana a cikin littafin Matiyu Sura ta 26 aya ta 39, aka ce Yesu ya tafi kaɗan sai ya faɗi kan goshinsa ya sujjada. Ana faɗan wannan ne don a ruɗar da mutane. Ya mutum zai faɗi kan goshinsa bai ji ciwo ba? Kawai ya yi sujjada. Yesu ya yi sujjada.
Haka Yesu ya faɗa cikin littafin Markus, ya ce shi inda yake ibada za a dinga yin sujada a wurin. Yanzu ana yin sujada a coci? Yesu bai taɓa shiga coci ba. Sujada ce Yesu ya yi a cikin littafin Matthew Sura 26 aya ta 39, kuma a cikin littafin Markus Sura ta 17 aya ta 11, aka ce Yesu ya faɗi cewar inda yake ibada za a kira shi masujada. Za a kira shi masujada, inda ake yin sujada. A Bible na Hausa kenan wannan. To kaga Yesu ya yi sallah. Sai kuma abu na wato cikon abin da na bari ba don wani abu ba, sai dan a lokacin Annabi Isa, Annabi Isa shine ɗan aiken Allah. Amma kafin Annabi Isa ya bar duniya alaihi salam, sai da ya bishara wa mutanensa da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya musu bishara. Banu Isra'ila fa, ba wai Kiristocin nan Najeriya ko na South Africa ko wata ƙasa ba, Yahudawa yake magana da su. Su ne kaɗai wanda Allah ya aiko shi gurinsu. Kamar yadda ya zo cikin Bible, cikin littafin Matthew Sura ta 10 aya ta 5 zuwa ta 6. Ya aika waɗannan mutanen nasa, ɗalibansa guda 12. Ya ce kada su je gurin waɗanda ba Yahudawa ba, domin shi an aiko shi ne kaɗai wurin ɓatattun tumakin Banu Isra'ila. Haka ya maimaita haka cikin littafin Matthew Sura ta 15 aya ta 24, ya ce shi fa ba a aiko shi ba sai wajen ɓatattun tumakin Banu Isra'ila. Kenan an aiko shi ne da saƙon iya gurinsu, kuma a gurin nasu ma sai da ya ba da bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda mun karanta cikin littafin Yohana Sura ta 17 aya ta 3, Yesu ya ce Allah shine makaɗaici na gaskiya, ya ce kuma Yesu shine wanda Allah ya aiko. To shine Yesu kafin ya bar wannan duniyar ya faɗa wa wato mabiyansa, kamar ayar da na kawo cikin Suratul Safi Sura ta 61 aya ta 6, inda Allah yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryam, a lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam ya ce, ya banu Isra'il, ya ku 'yan Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, wanda yake gazgata abin da ya gabace shi na cikin at-taura, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace kuma ina ba ku bishara da zuwan wani manzo wanda zai zo bayana sunansa Ahmad. Kaga wannan Ahmad shine aka faɗa cikin Bible a cikin littafin Yohana Sura ta 16 aya ta 7, inda Yesu yake ce musu, a cikin harshen Turanci yake cewa, "Nevertheless, I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. If I go not away, Comforter shall not come, but if I go, I will send him." Yake cewa ina gaya muku gaskiya, ba zai zo ba wannan mai taimako sai na tafi. Ya ce mai taimako ba zai zo ba sai ya tafi, sai Annabi Isa baya duniya sannan Allah zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi Isa yake faɗa musu. Wannan mai taimako shine comforter. Wannan comforter kalma ce ta Turanci. To in tambaye ku, an saukar da littafin Injila ne da harshen Turanci? Ai ba saukar da littafin Injila da harshen Turanci ba, ba a saukar da shi da harshen Faransanci ba, ba a saukar da shi da harshen Hausa ba, da harshen Hebrew aka saukar da Injila. Saboda haka Ahmad ɗin nan ya faɗa, su kuma sai suka tarjama, suka canja har suna suka fassara, wanda a ƙa'ida ba a tarjama suna a juya shi a faɗi wata ma'ana daban. Saboda in ka ba wa suna wani ma'anar daban, kaga ka yi abin da ba shi ne ya dace ba, kuma ba shi ne gaskiya ba. Sai suka ce comforter. A wani version na Bible suka ce paraclete, suka ce advocate, a wani kuma suka ce counselor. Duk dai waɗannan abubuwa ne masu kyau. Comforter wanda zai kawo comfort, counselor wanda zai kawo shawarwari masu kyau, advocate wanda zai tsaya kuma ya tsaya wa mutane a lokacin da suke da buƙata. To duk wannan ya dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A harshen Girka Shi aka fara wato rubuta Bible. To a wannan harshe na Girka, abin da yake a Bible na Girka shine Paraclete. Paraclete ya dace da sunan Ahmad, wanda shine ake nufin abin yabo, ko wanda ake yabo, ko wanda ake wato faɗan kyawawan abubuwansa. To kaga ya dace da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai sharaɗi na cewar sai Annabi Isa ya bar duniya sannan annabin nan zai zo. To wasu da yawa cikin Kiristoci suna cewa ai wanda ake nufi a wannan ayar ana nufin Ruhu Mai Tsarki. Shi kuma Ruhu Mai Tsarki a Musulunci mun san Mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril shine Ruhu Mai Tsarki. Shine Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 87. Allah ya ce wato wa ayyadnahu bi ruhil qudus wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun bawa wato Annabi Isa hujjoji bayyanannu kuma mun ƙarfafa shi da Ruhu Mai Tsarki. To Ruhu Mai Tsarki ba zai zama Allah ba, kuma ba zai zama wanda ake nufi a cikin wannan littafi ba na Yohana sura ta 16 aya ta 7. Sabida idan sun ce shi ne ake nufi a wannan ayar, za mu ga kafin a haifi Annabi Isa ma Ruhu Mai Tsarkin nan yana nan, tunda sun ce an ƙarfafa mahaifiyar Annabi Yahaya da Ruhu Mai Tsarki kafin haihuwar Annabi Isa kenan. Cikin littafin Luka sura ta 1 aya ta 15. Shi ma mahaifin Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, an ce an ƙarfafa shi da wannan Ruhu Mai Tsarki a cikin littafin Luka sura ta 1 aya ta 67. To kaga kafin a haihuwar Annabi Isa akwai wannan ruhun kenan, ba shi yake nufi sai baya nan zai zo ba. Kuma lokacin da Annabi Isa yake rayuwa a duniya ma wannan Ruhu Mai Tsarki din yana nan, wanda suke cemar Holy Spirit. Suka ce a lokacin da aka yi wa Annabi Isa baptisma, Yesu Almasihu, an yi baptisma a kogin Jordan, River Jordan. A cikin littafin Matiyu sura ta 3 aya ta 17 an faɗa, an ce wai Ruhu Mai Tsarki ya sauko a siffar kuciya. To kun ga sun siffanta ma Ruhu Mai Tsarkin kuma a lokacin Yesu ne. Kaga shi ko Yesu a wannan ayat cewa yayi sai ya bar duniya sannan wannan ruhun zai zo, sannan wannan wato mai taimako zai zo. To kenan wannan ayat ta dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake nufi a wannan littafi na Yohana sura ta 16 aya ta 7. Sai mu je aya ta gaba da ta bayani akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Yohana sura ta 16 aya ta 12 zuwa aya ta 14, inda Yesu Almasihu yake cewa a cikin harshen Turanci yake cewa, "I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now. Howbeit, when he the Spirit of truth come, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. All that he hear shall he speak, and he will glorify me." A nan Annabi Isa yana faɗa musu cewar ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku gane su yanzu ba. A lokacin da shi wannan ruhi na gaskiya ya zo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai nuna muku dukan gaskiya, zai bishe ku bisa dukan gaskiya, kuma ba zai magana a san ransa ba. Duk abin da aka faɗa masa wanda Allah ya mara wahayi da shi zai magana. Ya ce kuma zai tsarkake ni, saboda mutane da yawa da Kiristoci da wanda suka gabace su suna ɓata wato asalin Yesu Almasihu, saboda suna cewa ba shi da uba, sai su ce dan Holy Ghost ne, ko su ce dan fondara ne, ko dan wane ne, ko su ce mahaifiyarsa kamar yadda suka tuhume ta da zina, su ce ba dan aure ba ne. Muna neman tsari da Allah da wannan. To wannan ruhu na gaskiya wato shine zai tsarkake Annabi Isa. Da farko dai zai bushe mutane, zai faɗa wa mutane baki ɗaya na duniya dukkan gaskiya. Dukkan gaskiya a ina za a same ta? Za a same ta a Bible? To in dai za a same ta a Bible, a wani Bible za a samu dukkan gaskiya? Kamar yadda wannan aya ta faɗa cikin littafin Yohana sura ta 16 aya ta 12 zuwa ta 14. Ta ce idan wannan ruhi na gaskiya ya zo, zai bushe ku, zai faɗa muku dukkan gaskiya. Saboda yau muna da wasu Bible da ba daidai suke da wasu Bible ba. Gaba ɗaya ba za ka samu Bible biyu da yake iri ɗaya ba. Za ka samu cikin Bible na Roman Catholic akwai littafai guda 73. Za ka samu littafin Bible na Protestant, za ka samu littafai guda 66.
To kaga wannan bambancin a gurin ruhun gasken aka samu ko kuma a ina? Amma ƙur'ani fa, ƙur'ani guda ɗaya muke da shi duk duniya. An ka je irin ƙur'anin mu ɗaya, kuma asalin harshen da aka saukar da alƙur'anin da shi ake wato karanta shi har yanzu. Babu bambanci da ƙur'ani da yake nan da na America da na China da na India da na ko'ina. Ƙur'ani ɗaya muke da shi. Wannan a nan za a samu wannan gaskiyar. Kuma haka Bible ɗin da ya faɗa a cikin littafin Zefaniya Sura ta 3 aya ta 9 yake cewa a ƙarshen duniya za a maida harshen da za a dinga bautawa Allah harshe ne guda ɗaya. Amma yanzu za ka ga Kiristoci wasu na yin coci da Hausa, wasu na yin coci da Turanci, wasu da Fulanci, wasu da Jamanci, wasu na yi da American, wasu da Indiyanci. Ana yin coci da yare daban-daban, harshe daban-daban. Wannan ayat ta Bible ta cikin littafin Zafaniya Sura ta 3 aya ta 9 ta ce a ƙarshen duniya dukkan wanda yake wa Allah bauta ta gaskiya zai bauta masa a wannan harshe. Wani harshe ne ake bauta wa Allah duk addinan duniya in ba harshen Larabci ba? Irin yadda wanda baya jin Larabci ɗan China zai yi sallah ya karanta Fatiha ya kabbara Allahu Akbar, haka wanda yake nan yake jin Hausa ko wanda yake jin Turanci ko wanda yake jin Jukunanci ko yake jin Kazanci, duk irin wannan za su sannan ibatarsu ta inganta da harshen nan na Larabci shine za ka yi wannan bautar. Kaga wannan shine dukkan gaskiya. Sai a shine da aka tsarkake Annabi Isa alaihi salam. Alkur'ani mai girma ya faɗa mana yadda aka same shi cikin Suratul Al-Imran Sura ta 3 aya ta 45, inda Allah yake cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Allah ya ce yana ba da bishara ta wajen mala'iku suka kira Maryam alaihi salam suka ce haƙiƙa Allah yana baki bishara da wani ɗa Almasihu, wannan shine sunansa, zai kasance wato mai wato samun ɗaukaka, mai tsarki, wato annabi wanda Allah ya sa shi ya zamto wajihan fi duniya wal akhira wa minal muqarrabin, kuma yana kusa da Allah, yana cikin makusanta Allah. To a halin yanzu dai na ga kamar lokaci yayi, saboda haka ina ganin a nan za mu dasa aya, sai dai in wani abu ya shigo ta cikin tambayoyi da za a ɗaya biyu insha Allah, Allah ya ba da ikon amsawa. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tambaya biyu. To, ba damuwa. To, tambaya biyu. Babu ko? Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wace kalma ce Annabi Isa ya fara faɗa lokacin da aka haife shi?
To alhamdulillah, dan uwa yayi tambaya mai kyau. Kalmomin da Nabi Isa alaihi salam ya fara magana da su shine ya kare mahaifiyarsa daga yin wato sabo da Yahudawa suke zarginta da shi. Za ka samu wannan a cikin Suratul Maryam Sura ta 19 daga aya ta 16 har aya ta 33. Duk za ka samu labarin daki-daki yadda wato mala'ika ya zo mata da bishara har ta nemi tsari daga gare shi, har kuma ya ba ta bisharar wato Annabi Isa ɗin, har kuma aka haifi Annabi Isa da ta tafi da shi, har aka samu wannan lokaci da wato suke tuhumarta anna laki haza, ta ce wannan daga Allah ne, kuma ba ta yi magana ba a wannan surar, a cikin suratul Ali Imran ne. Fa isharat ilai, sai ta yi ishara ga Annabi Isa bayan ta haife shi ta goya shi, sai ta ishara gare shi, ta suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da mutumin da yake cikin tsumman goyo wanda yake jariri? Sai ya buɗe baki ya kare ta, yi magana ya ce inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan wa ausani aina ma kuntu wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Sai Annabi Isa ya buɗe baki ya ce shi bawan Allah ne, Allah ya ba shi littafi, kuma Allah ya sa ya zama annabi, kuma Allah ya sa ya zama mai albarka a duk inda ya kasance, kuma Allah ya yi masa wasici da sallah da zakka matuƙar yana raye. Wannan shine musulunci, shine abin da Annabi Isa ya yi, kuma shi na fara kawo mana a cikin wannan bayanai a taƙaice.
Na'am, alaikum.
Alaikum salam. Na'am. To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai kyau akan cewar Annabi Isa zai dawo. Tabbas a cikin Alkur'ani mai girma mun samu Annabi Isa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda haka Annabi Isa zai dawo, kuma bayan ya dawo a hadisi ya zo zai karya cross, zai kashe aladu. Annabi Isa zai ja mabiyansa a kan tafarkin musulunci, kuma zai dawo ba a matsayin annabin ƙarshe ba, sai dai mabiyin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin Bible ma an faɗi haka. Ayar da na kawo farko-farkon magana ta cikin littafin Matthew Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23, inda yake cewa ba duk mai cemar Ubangiji ne zai shiga mulkin sama ba, sai wanda suke bin wato abin da Allah yake so, wanda suke bin nufin Allah. Sai ya ce a ranar za su zo suna cewa, Ubangiji, ba mu yi mu'ujiza da sunanka ba, ban fitar da aljanu da sunanka ba? Shi kuma sai ya ce musu, ku tafi daga gare ni, mutanen banza masu aikata sabo. Shine abin da zai gaya musu. Wannan a cikin Bible ne, ayar Bible ce cikin littafin Matthew Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23. Kaga wannan ma yana nuna ma zai dawo. Amma dai Qur'ani ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, shi Annabi Isa yana cikin alamu na tashin alkiyama. Saboda haka Annabi Isa zai dawo alaihi salam. Ko ɗayan can.
To ai inda haka ne, wannan wani ya riga shi ana.
To afwan, su biyun dai minti ɗaiɗai.
To minti ɗaya na wani ya riga ka nan. Na a wani a nan.
Na'am.
Idan kamar maka aka shiga sallan Juma'a.
Na'am.
Idan mutum ya samu tafiyan ƙarshe.
A wannan ba mahallin nan ba ne. Bar wanda suke akan wannan mahallin, in an tashi sai ka tambayi malam akan abin da kake so ka tambaya. Bismillah.
Ana tambaya ta ita ce, shin manzanni kan duk manzon da aka turo da shi da annabawan da suka zo lokacin da kuma bayansa da mabiyansa, kafin wani manzo ya zo za su rinka, bayan ya tafi za su rinka amfani da shari'arsa ne? Idan wani manzo ya zo shi kuma shi kenan shari'arsa ta yi expire, sai a kama bin da wannan manzo ko kuma dai yaya abin yake?
To alhamdulillah, wannan ma tambaya ce mai kyau akan annabawa da Allah ya wato aiko su. Duk wani annabi dai kamar yadda muka faɗa musulmi ne, kuma akwai annabawa da suke bin shari'o'in wasu annabawan, kamar Annabi Isa yana kan shari'ar Attaura, sai dai Allah ya bashi Injila domin wa uhillakum ba'd allazi hurrima alaikum, domin ya halatta wasu abubuwa da aka haramta musu. To idan wani mutum yana nan a lokacin Annabi Musa, duk da dai lokacin yana da tsaho, lokaci ne mai tsaho, kusan shekara 1000 da wajen ɗaruruwa tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa. Dan bayan Annabi Musa ba Annabi Isa ba ne ya zo, akwai annabawa irin su Annabi Suleiman, Annabi Dauda da annabawa da yawa, shekara 1000 da wani abu. Sannan sai Annabi Isa ya zo, amma aka ce ya bi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, sai dai ya dan halatta wasu abubuwa da Allah ya sa su zama halal a cikin Injila. To waɗannan abubuwa da aka halatta, in an samu mutumin da ya wannan shekara 1000 da ɗaruruwa yana kan shari'a Annabi Musa, amma abubuwan da aka halatta su lokacin Annabi Isa shikenan shi ma sai ya halatta su, kaga ya bi shi kenan. To haka abin yake, amma musulunci ɗaya ne, duk annabawan musulmi ne. Sai na ƙarshe gashi nan.
Assalamu alaikum malam. Kamar yadda arna suke nuna Annabi Isa an buga shi akan cross.
Na'am.
To ina son fahimta akwai alamun wannan a cikin musulunci?
Alhamdulillah, dan uwa yana tambaya kamar yadda wanda suke bin addinin Kiristanci suke cewa Annabi Isa an kashe shi akan cross. Yana tambaya shin akwai irin wannan a cikin musulunci? Gaskiya babu wannan a musulunci, sai dai abin da ya karyata wannan abin. Kuma a cikin Bible ma a ƙaryace wannan abin yake. A cikin Suratul Nisa'i sura ta 4 aya ta 157 Allah ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Allah ya ce suna faɗa da gadara sun kashe Masihu Isa ɗan Maryam. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba kuma ba su kafe shi akan itacen nan ba, ba su kafe shi ba. Sai Allah ya ce walakin shubbiha lahum, Allah ya kamanta musu ne kawai, sun ɗauka akan haka. Sai Allah ya ce wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, mutanen ma da suke ganin hakan to su ma sun yi saɓani a tsakaninsu, sun saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce, wasu sun ce akan bishiya, yan Jehovah Witness sun ce akan bishiya aka kashe shi, wasu kuma sun ce akan cross. To wane za a ɗauka? To kuma ma mutanen da ya kamata su ba da shaidar an kashe shi ɗin duk ba sa wajen. An ce gaba ɗayan sahabbansa, they all forsook him and fled. A cikin littafin Markus sura ta 14 aya ta 50 aka ce gaba ɗaya sun gudu sun bar inda za a gicciye shi. An ce za a gicciye shi amma ba a gicciye shi ba, an gicciye shi ba su sani ba. Shi yasa suka taru a wani babban ɗaki ana ce mar upper room, yana nan cikin Bible, cikin littafin Luke sura ta 24 aya ta 36 zuwa 40. Aka ce kawai sai suka ga Annabi Isa ya shigo wannan ɗakin. Su kamar sun ɓuya ne ko sun ji ne ana cewa an kashe Annabi Isa, sun dan dai ana neman sa. To suka gan shi a gurin sai suke tsoro, suka zaci ko fatalwa ne shi. Da ya gane cewa ya ce saboda me ni ne da kaina, ku taɓa ni ku ji ni. A cikin Bible haka aka rubuta, handle me and see, it is I myself, blood and flesh as you see me have, spirit has no flesh and blood. Haka yake ce musu a cikin Bible, wannan ayat take. To suka je fara ganewa, suka ga shi ɗin ne, sai ce in kuna da wani abu ku bani, saboda ya ce nuna musu shi fa ba a kashe shi ba. Suka ba shi kifi, haka Bible ya ce, ya ɗauka da kuma zuma ya ci a gabansu don ya san ba a kashe shi ba. To akwai hujjoji da yawa da suka yi magana akan cewar Annabi Isa ba a kashe shi ba, ko Yesu Jesus ba a kashe shi ba, ko a cikin Bible muna da hujjoji da yawa. Wannan shine amsar tambayar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine Ustaz Ali Didat, wadda inda za a ƙyale shi waɗannan hujjoji ya yi ta kawowa kenan. Kyauta ne na Allah Maɗaukakin Sarki yake badawa ga wadda ya ga dama. To shi Allah ya bashi. Sannan mu ma ba wai mu zauna haka ba ne kawai, a'a, ba wai shan abin ya yi a ruwa ba. Karantawa ya yi, kai ma za ka iya yin haka, ka ci gaba da yi saboda a samu a tallafa, wato ana tafiya tare da shi, a samu waɗannan 'yan uwa namu waɗanda ba su bi hanyarmu ba, mu gudu tare mu tsira tare, su dawo kan hanya. Domin fatanmu shine idan mun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, da mu da su duka mu shiga gidan aljanna. Wannan shine kira da muke musu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Waɗannan baƙi namu da suka kawo mana ziyara, Allah Ta'ala ya biya su, ya sanya a mizani. Wasu 'yan uwa kamar waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyar ɗaukan wannan karatuttuka ɗin, masu amfani da abin nan kyamarorinsu, datarsu da sauransu. Wani ɗan uwa ya nemi wato a sanya su cikin addu'a, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Shi ma da ya kawo wannan saƙo ya ce ha da shi, ni ma da na gaya muku har da ni, kuma da kuka saurara har da ku. To Allah Ta'ala ya taimake mu. Sannan waɗannan baƙi namu insha Allahu Ta'ala gobe suna hanya, gobe suna hanya za su koma. Sai mu sanya su cikin addu'a, Allah Ta'ala ya kai su lafiya, su tadda iyalansu lafiya, sannan kar su manta mu kuma cikin addu'o'insu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.